لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، ولا علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
أما جمال الصورة وظاهر وكمال الأخلاق والباطن فقد قررنا منها قبل فيما مر من الكتاب ما لا يحتاج إلى زيادة.
Amma jamalus surati wa zahiri, amma kyan sura da kyan fili, wa kamalil akhlaqi da cikar ɗabi'u, wal baɗini da kuma cikar baɗinin mutum, wato sarira. Faqad qararna min ha qablu, gabanin wannan mun riga mun tabbatar, fi ma marra min alkitabi, cikin abin da ya gabata daga littafin Ashifa, ma la yahtaju ila ziyadatin, wanda baya buƙatar ƙarin bayani. Ya riga ya faɗi ɗabi'un Annabi alaihi salam da kyan sufa, ya faɗa a zaharar launi kaza, a da aja anjala, irin wa'annan da ya faɗi sufofinsa alaihi salatu wassalam.
وأما إحسانه وإنعامه على أمته فذلك قد مر منه في أوصاف الله تعالى له من رأفته منهم ورحمته لهم وهدايته إياهم وشفقته عليهم واستنقاذهم به من النار، وأنه بالمؤمنين رؤوف رحيم ورحمة للعالمين، مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه، ويتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Shi fa ayyu sani ajallu qadaran wa azamu khadaran min isa.
فأي إنسان أجل قدرا وأعظم حضرا من إحسانه إلى جميع المؤمنين، وأي إفضال أعم منفعة وأكثر فائدة من إنعامه على كافة المسلمين.
To sai ce yana bayanin abubuwa guda uku wanda su suke wajabta soyayya. Farko ya ce jamalin surati, kyan sura shine wanda hassa ta fili kamar ji da gani da ɗanɗano yake daidaituwa da ɗabi'ar mutum, sai je yana son wannan. Sannan na biyu, abin da hankali zai riska na alheri na wata siffa da wani yake da shi. Na uku shine kyautata maka, ai maka abin alheri, zuciya tana son wanda ya kyautata mata. To sai ce wayannan ukun gabaki ɗaya wanda suke wajabta soyayya, Annabi alaihi ya haɗe su kaf, ya ƙure nasa ba wanda ma zai tarar. To shine sai ya fara da jamalus surati, kyan sura ko a aljanna ba irinsa, na aljanna ba su kai shi ba. Allah ya masa zubi na daban wanda Hassan ibn Sabit radiyallahu anhu zaman ya sha faɗa, wa hasanu minka lam tara qaddu aini, wanda ya fi ka kyau ido na da ɗaya bai taɓa ganin sa ba. Wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, wanda ya fi ka kyau in dai mata ne ba su taɓa haihuwarsa ba. Kuli ita mubarra'a min kulli aibin, an halicce ka kubutacce daga dukkan wata tawaya. Ka annaka kar kuli ita kama ta sha'u, ka ce kai ka dinga faɗar yadda kake so a yi ka, haka aka yi ka. To haka aka yi shi da kyau, komai nasa mutum yana so ya ga surarsa ya duba abin da alayhi salatu wasallam, abin da na Ummi Mu'abbadin ta dinga faɗa, ya radiyallahu yadda ka san rassami, wato fannan artist, gwanin zane, wanda ya san launi, ya san yadda ake yin lauha, Haka ta dinga yi masa, ta raba shi gida bakwai, radiyallahu anha wa alayhi salatu wassalam. Ta faɗi irin yadda zubinsa na gaɓoɓinsa suke alayhi salam, da irin zubin fatarsa alaihi salatu wassalam. Ta faɗi wato cewa kyakkyawa mai kaza mai kaza. Sannan ta faɗi irin yadda Allah ya zuba shi kai, ta ce daidai wa daida, bai yi girma can ba, bai kuma zama mai tsitsi ba, da ƙirjin da cikin a shafe suke, komai nasa ya ji alaihissalam. Sannan ta ce muryarsa kuma yadda take daban, ita ma ta ba da lauha ta musamman akan yadda muryarsa take fita alaihissalam ya tashi magana. Sannan ta ba shi lauha ta irin yadda zancen nasa yake, ta ce in ya tashi yin magana yadda ka san dutsen wuya ko carbi da zaka ɗan sakin suna saka kwas kwas kwas, haka waga take a jere a jere a jere a jere. Ita ma lauha ce daban. Sai ta faɗi irin zubin maganar cewa in ya tashi magana baya gintse ta wadda saƙon ba zai isa ba, sannan ko baya yin ta da yawa da za ta zarce saƙon haka manta abin da ake so. Ita ma lauha ce mai zaman kansa ta bashi. Sai ta ce kuma nutsuwa ce da shi alaihi kuna da kwarjini, akan kwarjini aka halicce shi. Sannan in yi magana duk wanda suke tare da shi za su yi shiru, in ya ba da umarni sai su ga da sauri. Sannan dukkan wanda suke tare da shi kyawawa ne. Sai ce huwa andaru salasati, masu ukun ya fi kowanne kyau. To wannan shine kyau, wanda duk ya ga wannan to sai ya so shi. Ubangiji ya masa wannan ne alaihi salam saboda kuɓutar halitta. Wanda duk ya ga wani guri a jikin annabi sai ya ga akwai tawaya bai masa ba, sai ya tafi wuta. Saboda haka Allah ya shi da kamalar da duk kowane irin mugu da mai sharri muki in ya gan shi sai ya yarda cewa haka yake, yayi daidai. Kaga shi Hassanu radiyallahu anhu ai kuɗi aka bashi, mutan Makka suka zo su zuga shi, suka roƙe shi tunda sun san gwanin waƙa ne. In yayi waƙa shiga take, harshen nan nasa inda ka san takobi ga yawo jini na wuce, haka yake. Shine yake cewa lisani sarimul la aiba fihi wa bari la tukaddiruhu dilau. To ya san yanda yake, sun san yanda yake, sun san yanda yawa gasasina, ya je dinga yaban gasasina, abin nan wato sarakunan gasasina, ya dinga yaban su, ya dinga yaban su, ya dinga yaban su, har ta kai sai da sarkin ya miƙe shi kaɗa ta alsuna shu'ara, kayan harshen dukkan mawaka. Tunda ya dinga lillahi darru isabatin na damtuhum yawman bijil laqafi zamanil awwali alkhaliquna ganiyahum bi faqirihim wal mun'imuna ala da'ifil murmili. Yace gushauna hatta ma tahirru kilabuhum la yasaluna anis sawadil muqbili. Sai ce bidul wujuhi karimatun ahsabuhum shumul unufi min ad-dirazil awwali. Sai sarki miƙe ya ce kadata alsana shu'ara, kayan harshen mawaka ba wanda zai gaya min irin wannan. To sun san haka yake, suka ba shi kuɗi suka ce tunda Annabi alaihi ya dawo Madina ga abu je yi masa zambo. Da hantsi ita ba sai ta da Annabi alaihi salam a kishin gide ya saka wannan hijaziyar, kuma ya ɗauko sahuliya ya rufe rabinsa haka alaihi salam. Yana leƙawa Annabi sai ɗaga kai, suna haɗa ido, sai Hassan ya faɗi a sume. To sai bai taɓa tsammanin Allah ya taɓa halitta irin wannan ba. To shine ya ɗaga ya je ce da mutan Maka ga kuɗinku, har abada ba zan zarge shi ba, zan masa zambo ba. To shine ya wannan waƙar, wa hasanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u kulikita mubarra'a min kulli aibin ka annaka qad kulikta kama tasha'u. Sana sallama. Ta ɗaya kuma ke cewa tallahi ma hamalar unsa wala wada'at mislan nabi rasulir rahmatil hadi. Sai ce ba ma mace ba kai, wala barallahu khalqa minbari, hatta Allah bai taba tsaga halitta ba irinsa. Aw fa bi zimmati jarin aw bi mi'adi min allazi kana nuran yustada'u bihi mubarakal amri za adilin wa irshadi musaddiqan lil nabiyina al ula salafu wa abzalun nasi lil ma'ruf lil jadi. Haka shi bambado nasa'i na da sirqul adifa.
To wannan shine alƙali ya faɗa, ce mun riga mun faɗi wannan, baya buƙatar ƙarin bayani. Sai ce ma isanuhu, kyautayinsa, wa in amuhu, da ni'imtawarsa, ala ummatihi, ga al'ummarsa. Fa kazalika qad marra minhu fi awsafillahi ta'ala lahu, shi ma haka ya gudana, ya wuce, ya gabata cikin siffatawa da Ubangiji yi masa, min ra'afatihi bihim, na rangwamansa ga muminai, wa rahmatihi lahum, da kuma jin kansa ga muminai, wa hidayatihi iyahum, da kuma shiryarwarsa gare su, wa shafaqatihi alaihim, da kuma tausayinsa gare su, wastan qazihim bihi minan nari, da kuma tsamowarsu da saboda shi minan nari, daga shiga wuta. Wa annahu bil mu'minina ra'ufur rahim, shi ga mu'minai ra'ufu mai rangwame ne, rahimu mai jin gai, wa rahmatan lil alamina, sannan shi rahama ne ga talikai gaba ɗaya, wa mubashiran, kuma mai albishir ne, wa naziran, ko mai gargaɗi ne, wa da'iyan ila Allahi, mai kira ne zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Ubangijin, wa yatlu alaihimu ayatihi, sannan yana karanta wa musulmi ayoyin Alkur'ani, wa yuzakkihim, yana tsarkake su. An ce tazkiya shine a cire miyagun ɗabi'u kuma a dasa kyawawa, ba a cire miyagun kuma a bar gurin hororo ba komai ba. In an cire muguwar ɗabi'a sai kuma a maida mai kyau. To shi haka yake alaihi salam. In ya tadda mutum mai zafi ba zai canji ba, sai a canja akalar zafin daga ɓanna zuwa gaskiya. Haka ake komai, sai ya ɗora shi a kan mahallinsa. A cire ɗabi'a mara kyau a dasa mai kyau, a cire mara kyau a dasa mai kyau, a cire mai kyau mara kyau a dasa mai kyau. Shine yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba, sannan yana sanar da su alqur'ani, wal hikimata, ko yana sanar da su hikima, yadda za su fahimci alqur'anin, yadda za su zauna a duniya lafiya, yadda za su iya hulɗa da kowa. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, sannan yana shiryar da mutane zuwa tafarki madaidaici. To in ka lissafa wannan, za a samu abubuwa guda uku da suke ciki wanda duniya ta rasa lokacin da ya zo alayhi salam. Shi sa Hassan radiyallahu anhu yake cewa nabiyun atana ba'da ya asin wa fataratin minar rusuli wal awsanu fil ardi tu'badu fa anzarana naran wa bashara jannatan wa allamana al-islam wallahi nahmadu. To irin sifarsa kenan, ya tara duniya ba rahama, to shi ya cusa ta, ya koyar da ita, ya dawo da ita, aka raya ta a cikin zukata, mutane suka samu rahama. Mutumin da zai ɗauki yarsa da rai ya saka ta a rami, ya binne ta, tsalle a kanta, ya ta dandaɓe ya tafiyarsa, sai gashi ya da ya zo mai tausayi, ba zai iya kashe ƙwaro ba saboda tarbiyya da aka bashi. Mutumin da zai shiga kasuwa ya ɗauki mashi jifa, harbi da ke tarwatsa kasuwa, ya kashe na kashewa, ya ɗebo kayan abinci da kuɗi, ya hawo raƙuminsa yana waƙa ida gida, yana tandar bakin, ya gama ya koma. Sai gashi in ya je gidan ɗan uwa aka bashi abinci sai kasa ci, har sai da Ubangiji ya saukar da ayoyi a cikin suratul Nuri cewa babu komai, fa iya cin abinci, au biyuti abaikum au biyuti ummahatikum, duk sai da aka lissafi, sannan suka yadda suke iya cin abinci. Kaga sun sami wato tarbiyya. Shine wanda masu ilimin nafs suke faɗa, in kana so ka ga yadda al'amura suke, to ka ga wanda suke sa crude Bedouin Arab, crude Bedouin Arab, yadda Balarabe yake mai kaushin hali, mai zafi, mahaifinsa ya yi kiransa sai zara takobi ya ce gani da mai ka taho, in da wani abu ya zo sai ta yaƙe shi. Balarabe wanda ba a isa a ce da shi mai ƙomin wannan ba. Kaga yadda Amr ibn Kulsum mahaifiyarsa ta je gidan sarki Abu Amr, ta ce baran gwada ta, tana zuwa ta ce miƙo min ƙwaryar can. Miƙo miki ƙwarya? Bai wanke ce ni? Sai ta ɗora hannu a ka, ta yi kuruwar sai na shiga uku yau.
Na zo bakunta mai da ni baiwa, ni za a yi wa haka? Ɗanta yana fada da sarkin da ya ji da ya wuf izara takobin sarkin, sai cire kan sarkin, ya shiga ɗauko, sai ce mu za a mayar bayi. Ya ɗauke ta. To haddiduna wa to iduna ruwaidan matakuna li'ummika maqtawina, yaushe muka zama bayan mahaifiyarka? To wa'annan su ne wanda ya canja, sukan za su iya ba da ransa saboda shi. Shi ne isanin da yi wanda bai yadda a sa shi aiki ba sai ba da ransa kuma saboda shi. Ai sai mutum ya ga yadda suke tukun, yadda balarabe yake da zafi da wane ne kashi, amma aka da irin wa'annan abubuwan wai zakin alimul kitab wal hikmata wai hadihim ila siratin mustaqim, wa shirye da su tafarki madaidaici, suka da mutane masu lafiya, masu kyakkyawan zama, masu daɗin zama, masu kyakkyawar mu'amala, masu gaskiya, masu komai. Lokacin da Muƙauƙis Azimul Qib ya ba da Mariyatul Qibdiya radiyallahu anha da alfadara da turaman zawati da kuma likitoci, ya ce a taho. Da suka zo Madina suka kawo ita, na nan Mariyatul Qibdiya ta ce ni tun da ke ban taɓa ganin mutane irin wannan ba, tun da aka ce a kawo ni gurinka sai na ga ko iyayen da suka haife su ba za su girmama su irin da suka mun ba, saboda jin cewa kai za a kawo wa ki nema mamakin mutanen. To irin abin da yake nan ya dawo da rahama a cikin zakata, sannan ba ƙauna juna, sai raya soyayya aka cusa ta, yawaya ta yan uwa, zumunta aka raya ta, sannan yan uwantaka ta musulunci aka saka ta. Mutum yana son ɗan uwansa hatta kai matsayin da in ba shi da lafiya in yi ji muryar masoyinsa sai ya warke. Sannan rashin lafiyarsa ba ta damunsa, ta masoyinsa ita ce in ba lafiya shi yake jin ba shi da lafiya. Aka raya wannan. Sai kuma adalci, shi ma aka rasa shi. Idan mutumin ɗan gata ya aikata laifi abin da yake so, to ba abin da za a masa. Amma mara galihu in yayi, to sai a yanke hukunci a kansa, a tsaurara masa. Annaba sai zo ya soke wannan, sai ba haka za a yi ba, duk wanda yi ba daidai ba za a yi masa, wanda yi daidai haka shine daidai. To haka aka yi wannan adalci hatta a wajen zamantakewa sai an tabbatar da shi. Tunda ya sha ruwa alayhi salam, a hagunsa mai albarka sina Abubakar ne radiyallahu anhu ranar fatahu Makka, ya zai a ƙyale ta? Sai suka ce ba wanda zai iya wannan sai na Usama ta dan Zaid radiyallahu anhu. Saka ce a roƙe shi izo i roƙi Annabi alaihi salam, ya Rasulullahi, matan nan ta fito daga gida mai daraja, kabilarta tana takama da ita, idan wannan ta tabbata kan yanke mata hannu kabila ta kunyata, ina nema mata alfarma. Sai Annabi alaihi salam ce Usamatu atashfa'u fi haddi min hududillah, kai zaka nemi alfarma a cikin haddin Ubangiji? Yace al'umma da suka gabace ku sun zama idan mai galihu ya yi laifi sai a kau da kai, mara galihu ya sai a zartar masa da hukunci. Sai ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law anna Fadimata binta Muhammad sarakat laqad atu yadaha. Sai kuwa haƙura. To shine abin da ida da adalci, raya rahama, aka raya soyayya. Sai alƙali ya ce fa ayyu ihsanin, wani kyautayi ne a jallu ƙadaran mafi girman alƙadari, wa azamu haɗaran shi ma mafi girman alƙadari. Duk fasararsu ɗaya kawai ya yi amfani da gwaninta harshe da alfazu ne. Wanne ne mafi girman alƙadari min ihsanihi, daga kyautayinsa, ila jami'il mu'minina, ga mu'minai ga baki ɗaya. Wa ayyu ifdalin, wani fifitawa ne a hamma manfa'atan, mafi girman amfani, wa aka sarrafa fa'idatan, mafi yawan fa'ida, min in'amihi, daga ni'imarsa, ala kafatil muslimina, ga musulmi ga baki ɗaya. Irin abin da i alayhi salam, in ka dubi wato siffa ta gaskiya, ka kalle ta, ka ga babu abin da a duniya zai tafi a yi nasara ba ita, sai ɗora al'umma ake a kowace harka sai da gaskiya. Ka dubi siffar amana, babu abin da za a yi nasara in ba ita, shi ma aka ɗora al'ummar a kanta.
Sannan ka dubi siffar riƙe alkawari da cika alkawari, kaga yadda aka ɗora al'umma a kanta. Ka dubi siffar sanin alheri, a yi maka alheri ka san alheri ne, ka zama ɗa za ka saka alheri da alheri, aka ɗora mutane a kai. Ka dubi siffar in aka yi maka sharri, maimakon karama da sharri sai karama da alheri, shi ma aka ɗora al'umma akan wannan. To akwai abin da ya wuce wannan? Ɗora mutane akan makarimul akhlaq. Sannan taimako, aka zo da shari'a. Ka san addini ba ya ɗaya ne rak, tun daga Annabi Adamu alaihi salam har zuwa kan Annabi alaihi salam a taɓa samun addini guda biyu ba ne. Addini ɗaya ne, shari'a ce ta bambanta. Addini guda ɗaya ku shine tauhidin lahi, kaɗaita Allah. Duk annabin da izo ya qaumi ibudullah malakum min ilahin gairu, shikenan shine kawai addini, saƙo ya ɗaya ne tak. Shar'a lakum min addini ma wasa bihi nuha. Amma shari'a ita ce ta bambanta dangane da yanayin zamani da kuma muhalli, kowa da irin nasa. Amma shi saka ce al'anbiya ikhwatun banu allati ummahatuhum shatta, yan uwa ne da yan taraka, amma kowa mahaifiyarsa daban, ma'ana kowa shari'arsa daban. To shari'ar da izo da ita alaihi salam sai ta zo da abubuwa masu sauƙi. In mutum ya taɓa ruwa, ya wali da jasa ta taɓa shi, sai sa ruwa ya wanke. Al'umman da suka wuce sai dai a kankare, ya taɓa tufa sai an yanki. In aka yi laifi sai dai a taru a guri mai duhu a ɗau makamai a yi ta yaƙa juna, wanda ya mutu shi ya zunubin kuma shine tubansa. Duk aka cire wa'annan. Azumi in ana yin sa tun daga huɗu alfijir zuwa faɗuwar rana, babu zancen yin magana, sai dai a ja baki a shiru har rana ta faɗi. To sai aka cire a wannan, sai aka ce a iya sallah aka hana ka yin magana, in ka idar shi ke ta ba ta wuce minti 5. Amma a azumi za ka yi hira ka kai maganganu, ka yi cinikin ka, kai sai da sayarwa, babu komai. Duk aka zo da irin wannan, aka ce mutum ya yi bawali sai ya tsarki, in ya bayan gari sai ya tsarki ya wanke, a samu tsafta. In mace al'ada ta ɗauke sai ta yi wanka, in jinin biƙe ɗauke sai ya wanka, in janaba ta samu sai an yi wanka. Duk aka ɗora mutane, sannan aka ɗora mutane akan tsafta. Aka ware hannu na dama duk abu mai muhimmanci da shi za a yi, abin da yake na tsarkaka shi kuma da hannun hagu za a yi. Aka ɗora al'umma akan abu daidai. To shine sai akwai abin da ya wuce wannan. Aka saita mutane wajen tausayi da kuma kula da haƙoƙin waɗansu. In ilimi ne za a baka ilimin da za ka san haƙƙinka, kuma za ka san wajibinka, haƙoƙin waɗansu a kanka. To haka aka ya ɗora mutane a kai alayhi salam. Shi ne sai akwai abin da ya fi wannan?
إذ كان ذريعتهم إلى الهداية.
Domin shi ne tsaninsu zuwa shirya.
ومنقذهم من الحماية.
Shi ne kuma mai tsamo su min al'amayati daga makanta.
وداعيهم إلى الفلاح.
Shi ne mai kiran su izo ilal fala'i zuwa samun babban rabo, wal karamati da daraja.
والكرامة. ووسيلتهم إلى ربهم.
Kuma shi ne tsaninsu zuwa Ubangiji. Duk wanda ya nemi Allah ba ta hanyarsa ba zai samu Allah ba.
وشفيعهم.
Kuma shi ne mai cetonsu.
ومتكلمهم عنهم.
Da kuma shi ne mai magana a madadinsu. Wa shahida lahum, kuma ne mai shaida gare su gobe kiyama.
وشاهد لهم. وموجب
Shi ne wato a nan duk halittar gaba ɗaya in aka tashi kiyama, daman da farko abin da Allah ya fara yi masa alayhi salatu wassalam, Allah ya zaɓa cikin halittarsa kaf, Allah ya zaɓi mutum ya fifita shi akan kowa. To shi ko mutum ɗin Ubangiji subhanahu wataala da ya tashi ya zaɓi al'anbiya wal mursaluna, sai fifita su akan dukkan halitta, sai suka zo su ne ƙololuwa. Sannan al'anbiya ɗin wal mursaluna sai kuma ya zaɓi biyar a cikin mursaluna, su ne al'ulul azami minar rusuli, ya yi musu wannan. To ranar da Allah yi nufin bayyana wata alfarma, zai yi naɗi da shugabanci cikin dare, sai turo Jibrilu alaihi salam ya ce ka je da goron gayyata, An shirya gayyata. Aka tafi da Annabi alaihi salamu daga masallacin harama na Makka akan buraka zuwa Baitul Maqdis. Ana zuwa nan sai Allah ya tara masa ƙololuwar halittar gaba ɗaya, su ne al'anbiya mursaluna, sai ya musu sallah. To daga nan ya naɗu a doron ƙasa. Sha in dai halitta Allah ce a ƙasa, to shine sama. To daga nan alaihi sai kuma suka yi sama. Da aka tafi sama kuma nan ma aka je har aka kai shi inda malakun muqarrabun ko nabiyyun mursalun, to ko a zuci ba zai je gurin ba. An ɗaga ko a zuci ba zai je gurin ba.
الناس.
Allah kaɗai shi ya san me ya masa. To akwai wani suna nasa ba sai na faɗa ba wanda yake nuna wannan irin yanda yake a gurin Ubangiji ko yaushe. Kai subhanallah. To wannan da aka yi, Ubangiji yake ɓance shi da gani da ganawa, ya fifita shi kan kowa, ya ba shi sallah a nan ya yarda da shi, ya kuma ya amince masa in kiyama ta tashi kaɗai zai iya magana a madadin kowa. To a nan gurin ya fifita shi a cikin almala'ul a'ala. To saura in kiyama ta tashi, in ta tashi Allah ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. To a lokacin abin da zai ɓaci a hana baki magana ce munafiki ne ba zai faɗi gaskiya ba, a ce hannu ya faɗa, wane ne ya faɗa. To a lokacin da al'umma ta shiga wannan matsatsin, kowa yana fatan in ma wuta za a kai shi a sallame shi a kai shi, wanda zai iya magana shi kaɗai ne zai ceci al'ummar gaba, shine shi fi aho. Sannan wal mutakallimu anhu, a lokacin da aka hana harshe yi magana, aka hana baki magana, to shine zai zo ya magana a madadin mutane al'ummar musulman. Sannan wa shahida lahu, kuma shi zai ba da shaida a kanmu bayan mu mun ba da shaida a kan annabawa. Ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. To shi zai zo ya wannan shaidar, ya ce a duk abin da suka faɗa na shaide su gaskiya ne, kuma ya hanzari kuma a karɓa. Wal mujiba lahum albaqa ad-da'ima.
الدائم.
Wato in an ce mujiba nan ba ana nufin wajibi na shari'a ba, an ba wanda zai wajabta wa Allah wani abu ai.
To.
Wal mujiba to ana nufin wanda da shi ne suke cancantar, cancanta kenan, da shi ake cancantar albaka ad-da'ima, wanzuwa ta dindindin, wannan ni'ima sarmada da ni'ima sarmada wadda za ta ci gaba za ta taɓa karewa ba, ita ce aljanna.
To. To.
A shiga aljanna a je a firdausul ala, mutum ya haura ƙasar da aka halice shi da ita, ya samu ni'imar da ba za ta kare ba.
فقد استبان لك أنه صلى الله عليه وسلم مستوجب للمحبة الحقيقية شرعا لما قدمناه من صحيح الآثار وعادات الجبلة لما ذكرناه آنفا لإفادة وعمومه الإجمال.
Shar'a zakana anifan ba da ifadatihi al-ihsana wa umumihi al-ijmala. Yace faqad istabana laka, ya bayyana gare ka annahu sallallahu alaihi wasallama mustawjibul lil muhabbati al-haqiqati, ya wajabta, ya zama wajibi wato a so shi a soyayya wacce take ta haƙiƙa, shar'an a shar'ance, bima qaddamnahu min sahih asari, domin abin da magabatar a cikin ingantattun hadisai cewa ba wanda imanin zai tabbata sai ya so shi, in bai so shi ba wannan imanin bai tabbata ba. Ko Ubangiji da kansa ƙaru wallahi ya ɗebo abu takwas, ya ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktarabtumuha wa tijaratun takshawna kasada wa masakin tardawnaha, sai ce ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Sannan la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min malihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. A wani gurin kuma ya ce hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi allati baina jambayhi. To a shari'a dole a so shi.
Sannan wa adatan, a al'ada, wa jibilla, da jibilla da aka halicci ɗan adam akan san kyakkyawa, san wanda ya kyautata masa, san mai kyawun ɗabi'u, sai to kuma za a so shi. Banda shari'ar wannan na tsada da jibilla ta tallafi wancan san na shari'a, domin in ba wannan ƙarshe wancan sai ya zama ci da ƙarfi. Amma wannan kawai da an zo cikin sauƙi, kamar irin da idan za a sa wani abu a wani guri mai matsatsi, a kawo wani abu mai santsi a saka wanda zai saurin shiga, to irinsa ne Ubangiji ta wannan dan wancan na shari'a yi saurin karbuwa. Li ifadati isana, domin kwararawarsa ga kyautayi da ewa al'umma, wa umumihil ijmala, da kuma magamin su, wato kyau, wato kyau da Allah ya yi masa.
فإذا كان الإنسان
Yuhibbu man manahu fi duniya
مرة أو مرتين معروفا واستنقاذه من علقة أو مدرة مدة التعذيب بها قليل منكد، فمن منعه ما لا يزيد من النعيم ووفاه ما لا يفنى من عذاب الجحيم أولى بالحب.
ma'ruf Yawwa, sai ce fa'iza kana insanu, idan mutum ya kasance yuhibbu man manahu, yana son wanda yi masa alheri, fi duniyahu, a duniyarsa, marratan sau ɗaya, aw marratayn ko su bi, manahu ma'rufan, ya bashi wani abu mai kyau mai alheri, ya masa alheri sau ɗaya ko sau biyu, a wustan qazahu min halakatin, ko kuma ya tsamo shi daga halaka, aw madarratin, daga ko daga wata cutuwa, muddata ta'azzibi ha qalilun, abin halakar ko cutuwar, lokacin cutuwar qalilun, kankane ne, mun kaɗe ko mai yankewa. To wannan ɗin ya yi wanda ya maka haka, abinda za ka cutun lokacin cutuwar kaɗan ne, sannan kuma wannan cutuwar za ta ƙare, ita ce ta duniya. In talauci ne zai wuce, zai ƙare, kuma lokacinsa ƙanƙani ne. To wanda yi maka wannan har abada ba za ka manta ba, za ka dinga ganin ya yi maka alheri. Shi to me to ya kuma za ka yi da mammana hakuma la ya bi minan na'imi, wanda yi maka alheri na abin da ba zai kare ba na ni'ima, ko ƙahu kuma ya kare shi ma la ya fana min azabil jahimi, abin da ba zai kare ba na azabar wuta mai haɓaɓɓaki.
من النعيم.
Sai ce to aula bil hubbi, shi ya fi cancanta a so shi. To annabi sun yi wannan shine min babi aula.
Gaskiya. وإذا كان الحب بالطبع ملك بحسن سريرته
Da husni sirati, idan ya zama yana mutum yana so a ɗabi'arsa yana son wani sarki li husni siratihi, saboda kyakkyawan halinsa, ko wani hakimi ko gwamna, limayu usaru min qiwami dariqati, da abin da ake cirowa daga daidaituwar wato tafarkinsa, yana tafi da mulkinsa daidai, yana kyautata mutanensa.
أو حاكم رئيسا سر من قوام أو قال
Aw qadun ko qadin ko kuma alƙali ba'idud dare, wanda yake da nisa daga gare ka, ƙasarsu da taku da nisa, baka taba ganinsa ba sai labari.
قال بعيد الدار لما
Limayu shadu, don wanda ake kururutawa na iliminsa
يشاد من علمه أو كرم شيمته.
ko kuma girman ɗabi'unsa, a ce wannan alƙali ne mai adalci, mai kamewa, mai kaza kaza, sai ka ji kana son sa.
فمن جمع هذه الرسالة على غاية مراتب الكمال أحق بالحب وأولى بالميل.
Bil hubbi wa aula bil maili. To wanda ya haɗa waɗannan ɗabi'u ala gayati maratibil kamali, a bisa mutuƙar darajar cika, shi nasa ya ƙure dukkan maratibu na kamali, ya ƙure su. To wanda ya haɗa waɗannan a haƙƙo bil hubbi, shi ne mafi cancanta da soyayya, wa aula bil maili, ko shi mafi cancanta a karkata gare shi. To annabi kenan alaihi salam.
وقد قال علي رضي الله عنه في صفته على
Sallallahu alaihi wasallam. Fatihi sallallahu alaihi wasallam.
صفته صلى الله عليه وسلم: من رآه بديئة هابه، ومن خالطه معرفة أحبه.
Habahu. Ahabbahu. Yawa.
وذكرنا عن بعض الصحابة أنه كان لا يصرف بصره عنه محبة فيه.
Yau ce wa qala Aliyun radiyallahu anhu, sai na Ali ibn Abi Talib Allah ya kare da a gare shi ya faɗa fi sifatihi sallallahu alaihi wasallam, a wajen siffanta annabi alaihi salam ce man ra'ahu badihata, wanda ya gaishe take ba tare da shiri ba, take gan shi bagatatan habahu, sai ya firgiza, ji tsoro saboda gininsa na kwarjini da aka yi shi.
إيه. إيه.
Wa man khaladahu ma'rifatan, wanda kuma ya amala da shi ta sanayya, ya zauna tare da shi, to a habbahu kuma sai ya so shi.
إيه.
Yana kallon sa karan farko da gaban mutum ya faɗi.
إيه.
Fadalatu ya taɓa yi masa wannan ai. Yana ɓoye-ɓoye, yana samun ɗauki makami a haramin Maka, yana cewa in ya zo zai ɗawafi zai masa. Can yana zagawa daidai hijirar Ismail, sai suka yi dum. Sai jikin sai kama ruwa, sai ce a fadala ma za tu haddisuka bihi nafsuk? Sai ce la shay. Sai gaban yana faɗa, sai dai tafa ƙirjinsa sannan ya ce kar tafi. To haka yake, an gan shi farko sai a firgita saboda kwarjini, amma aka yi mu'amala da shi kuma sai ya ce a ya yake.
إيه.
Shi yasa da aka je Tabuka ai da ba a yaƙi masa sai ya zauna ya yi kwanaki a lissa, saboda mutanen da ba taɓa saninsa ba suke jin labarinsa, to su zo gaba da gaba a yi mu'amala ta awa ɗaya, awa ɗaya biyu, 'yan mintuna, to an gama da su.
إيه. إيه.
In dai ya haɗu da mutum alaihi salam, to sai ya so shi. Kaga yadda ya Sumamatu bin Asal, Sumamatu dan Asala ya yi alƙawari sai ya zo Madina ya kawo farmaki ya fatattaka ta. To su kuma sahabbai ka san akwai ƙarfi, ya jarumta, suna fita wani abu kawai sai suka yi kicibis da Sumamatu dan Asal, suka san irin adawarsa da alƙawarin da yake, suka farmake shi kawai suka kamo shi, suna zuwa suka ɗaure shi a masallaci. Sai da Annabi Ali sai fito ya ce waye wannan? Sai ya ce Sumamatu dan Asal ne, in ka kashe ni ka kashe muƙiyi. Ya ce shi muƙiyi ne tabbas, in ka banni kuma ka bar wanda ya san alheri. Eh, to ɗabi'ar mutane ce ai, wanda bai san alheri ba mutum ba ne ai. Eh, in ka banni ka bar wanda ya san alheri.
إيه.
Sai Annabi sai ya tafi. Ga da ce shi ba za ka musulunci cewa. Sai Annabi Ali sai ce to ribataccen da kuka kamo kun kwa ba shi ruwa ya sha? Sai a yesu ku ba shi ruwa ma. Ka ba shi. Sai to yasa kuka tsaurara masa ɗauri, ku kwance ɗaurin ma. Sai a kwance shi ya gudu in zai gudu ma. Ka san ya san ba dama kuma tun da ribatacce ne ba inda za shi kuma a ƙa'idar yanayin rayuwa. Sai aka kwance shi. Ya ce za ka musulunci? Sai ce je kana yafe maka. Da ya fita sai ya dawo. Sai ce ba nan ninka maka mu baya, na yadda. Shi na yadda da abin da kake kai kafin wannan lokacin a duniya ce ba wanda ya fi irin Annabi alaihi, yanzu ko ba wanda na fi so irin ka. Sai ya karɓa, sai ya masa mubaya alaihi salatu wassalam. Haka aka kamo yar uwar yar gidan Hatamu Da'i, to kanwa Adiyu aka zo da ita, aka ribace su, duk Adiyin ya gudu, suka tarwatse, aka kakkamo su. Da ta zo sai ta ce da Annabi alaihi, ni fa ya Hatamu Da'i ce. Sai Annabi sai ma banki shi na so a ce na taɓa musafaha da shi saboda kyautarsa. Kyauta ce in haɗa hannu da shi saboda yana da kyauta.
إيه.
Sai aka sa ta cikin shinge, ka tsare cikin bayi. Ta ce sai wani mutum ya leko ya ce ‘yar Hatamu Da'i, in kin ga shugabanmu zai wuce ta masallaci ki ce ya ‘yanta ki yafe miki. Shikenan Annabi alaihi ya fito za shi masallaci, tana cikin shinge, ta leko ta ce ni ce ‘yar Hatamu Da'i, a yi mun afuwa ‘yanta na wannan koma gida. Sai ya wuce. Alaihi bai ce kuma da ta ga haka sai ta daina. Ta yi ba za a kula ta ba. Sai ya ce wannan mutumin da ya ce mun yi sai da ya ce koma ɗabi'a ki ci gaba. Sai ta dawo tana yi. Sannan sai ya tsaya sai ya saura ce sai ya Hatamu da ya ce na yafe miki tafi, amma za a sa a tafi da ke so da kar a riba ce ki a hanya.
إيه.
Haka tsara. Sai ce to wancan da ya dinga sa in wannan roƙon waye? Sai ka ce mata sunansa Ali ibn Abi Talib.
Shi dinga sa kiki so samu wannan. Sai ta tafi, tana zuwa sai ta sami dan uwan, ta ce ka ji kunya, ka gudu ka bar mu an kama mu, amma wannan wanda ya kama mu yi ƙoƙari ka haɗu da shi. In annabi ne za ka rabauta, in ba annabi ba ne ya gawurta a duniya, ya fi ƙarfin duk mazaje. In ka jingina shi za ka zama mutum, ka wuce zilla, dawo. Haka ta ce wa ɗan uwan Adi ɗan Hatimu ɗai. Sai Adi ya ɗaho wala ya taho Madina, ya zo ya samu Annabi alaihi salam a masallaci. Sai ce gana na zo. Sai ce to sai a tafi gida. Suka taho suna tafiya, Annabi alaihi na masa tambayoyi akan Yahuda da Nasara, me ya kaza? Adi ya faɗa. Sai Qur'ani ya ce kaza, sai Adi ya ce a to ai ba haka, sai Annabi ya fassara masa shi ga abin da Qur'ani yake nufi. Ce sai ga idan karamar yarinya ta zo sai ta tsaye da Annabi, sai ya tsaya. Tun tsohuwa ta sai ta tsaye da shi, mai kike ta faɗa, ya gama sai ya wuce. Ana zuwa sai ya ce Adiyu, ka ƙi musulunta saboda ka ga musulmi talakawa ne suna cikin talauci, amma addinin zai kai inda zai kai ranar da za a dinga yawo da kuɗi a ƙasar musulunci a rasa mai karɓa. Shi da suka je har cikin gida, sai annabi ɗauki mayafinsa mai albarka shi faɗa ce zauna. To shine addini fa abin ya bari ya bashi mamaki, to sai musulunta. To shine sai cire cross na wayansa sai jifa da shi, dan ce har yau ba kan zai faɗa ba, shikenan. To sai wanda ya muhalada da shi ta sanayya a habbahu, sai ya so shi alaihi salam. Wa zakarna an ba'ad sahabati, mun faɗa ko mun ambata daga sashen sahabbai, annahu kana la yasrifu basarahu anhu, baya juyar da ganinsa ga barin Annabi alaihi salam, muhabbatan fihi, saboda soyayya cikin sha'anin Annabi alaihi salam, wanda an haka suke. To isani ya kyautata, shine wanda ibn Hassani yake faɗa ɗin nan, nabiyun atana ba'ada ya asin wa fataratin minar rusuli, annabi ne zo mana bayan ɗebe ƙauna da kuma yankewar annabta, ba annabawa. An zarana nara, ya gargaɗe mu ga wurin wuta wacce take talazza tana haɓaɓɓaka. Sannan wa bashara jannata, ya mana albashi muka yi kaza kaza mu shiga aljanna. Wa allama nal islama, ya sanar da mu musulunci, ya za mu yi sallah, ya za mu yi azumi, ya za mu yi zakka, ya za mu yi haji, komai filla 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 sai da ya zo kuwa mana. Ya ce to fallaha na hamadu, Allah muke godewa a wannan alfarma da imana. To da haka Annabi alaihi salamu, alkali iri ya faɗi cewa wajibi ne a so shi, duk abin da yake jawowa a so mutum, to Annabi alaihi ya haɗa abin da ya haura irin wanda aka sani ake son mutum da shi. Shi sa wanda suka zauna da shi alaihi salam suka miƙa wuya suka so shi sosai, sun ga abubuwan mamaki wajen sarki mai adalci mai kaza, wani mai ilimi mai nene ya zo inda yake bayanin abubuwan da za su faru. In ya soma ya ce duk abin da mun tsuntsu ya kaɗa fafukinsa sai na muku magana a kansa. Kaga ilimi ne. Akwai lokacin da Zaid ibn Khaddabi dan uwan na Abu Umar ne da aka haifa masa da jika ne, yarsa ce ta haife shi. Dan duka bai fi girman kwakwa ba. Aka zo da shi annabi alaihi ce wannan fa wani irin halitta ce? Sai ce jika na ne, dan yata ne na kawo shi. Sai haka ya shafa shi, shafa shi, sai je ka. Wannan sai da zama a zamaninsa ba marke kamar sa. A dole mutum ya miƙa waya. Wata ɗanta ya shekara 20 har da ɗoriya bai taɓa magana ba, aka kashi sai ce samari mana ana a ranar a duk ƙabilar su ba mai har za sa wajen magana. Kawai abin da ya ce masu kenan, mana ana waye ne? Sai harshe ya saki. Ai dole mutum ya ga abin da ya wuce hankalinsa, shi kenan. Shi kuma Qais ibn Sabit ibn Shammas da dana shi ma da ya haifa ɗansa ya sa masa suna Muhammad. Sai abu ya faɗi har da mai ɗakinsa, tana jin haushi sai ta ce ba ta ƙara ba ɗan nono ba. Shi kuma bai tsaya ko ida ba sai ta gaban Annabi alaihi salam. Ya ce wance ta ce ba ta ba ta kwaranka nono ba.
Sai ce kalluna, sai ga bul wace ta kullo ce kuje ta dinga bashi. Mace ta take tuba nake ya Rasulullah, ba zan koma ba, ba zan sake ba. Ce ga ta nan dai har ya a gama yayin sa wannan za ta sai ce na sai ce ta tunda ta haƙura shi kenan. Sai aka nemi wancan aka rasa, sai ko kuje kake kuma. To amin. To abu zai sa ai abu shi kenan. San ga abin mamaki ƙwarai kuwa. Eh, akwai mamaki. Amin. Sannan aka zo da kome, aka zo da shi duk rintsinsa baya tunani, sai warware shi. Ya ce ya Rasulullahi, nuna mun abin da iza fa'altu ahabbani Allah wa ahabbani nas. In ne mutane Allah zai so ni mutane so ya zo da tsaurin gwarmai. In Allah ya so ka mutane ba su so ka ba, mutane so ka Allah ba so ka, ce shi biyun yake so. Ai ba tunani ba kai sai ce izhar fi duniya yuhibbaka Allah wa izhar fi ma inda nas yuhibbaka nas. Ka guji duniya sai Allah ya so ka, ka gurbi da abin hannun mutane sai su so ka, shikenan. Ba buƙatar tunani. Shi sa alaihi salatu wasu wani mutumin Italy, na taɓa karanta wani littafi, yana cewa wani rikicin da duniya ta shiga, Majalisar Ɗinkin Duniya ta rasa yadda za ta yi, an rasa inda za a yi gabaki ɗaya. Ya ce wanda ya rayu nan a cikin Jaziratul Arab a Madina, da za a kawo masa irin ɗan finjalin shayin nan ƙarami yana tsaye, kafin ya sirɓe shi zai warware wannan matsalar ta duniya kaf, sai ka neme ta karasa. To saboda ka ba wanda za a so fiye da shi alaihi. Shi yasa da'iman nake cewa ba za a so annabi ba alaihi sai fa an san shi, sai an san shi. In ba a san shi ba, ba za a yi so shi ba, sai an so shi, san shi alaihi salam. Shi yasa wajibi ne mu yi ilimi, a can za mu san muhimmancinsa, mu ga irin yadda Allah ya zuba shi da irin alfarmar da ya masa alaihi, da irin yadda ya aiko shi, da irin yadda ba mutum ba ma sauran ƙwari da halittu miyagu ma ƙoƙari suke su taimaka masa wajen kiran nasa isa. To sai da wannan, amma ba sani tuni sai a cire wa mutum abun kawai, ba zai sani ba, ko ya ɗauke shi wani mutum ne mai shiru-shiru, mai haƙuri, mai kau da kai, iya nan kawai zai ɗauke shi, zaka ba zai ba shi ƙimar da yake da ita ba ta annabi alaysa mursali khatimun nabi'ina, ba zai ba shi wannan ba, dan bai san me ake nufi ba. Amin. Wanda zai ba inda za a shi da shi da kansa yake cewa annabi Musa alaihi ba shi ke zance da Allah ba, ya ce ko shi nake da rai ba abin da zai karɓe shi gurin Allah sai bina, in bai bi ni ba zai tsira ba. To sai mutum ya san haka zai san baiwa Allah imana da ya aiko shi alaihi salam. Kaga ya an ba mu aiki ɗaya kuma cikin sauƙi, amma lada ribis ba kaɗan ba, daga 10 zuwa 700 ila ma la nihaya, komai kake kawai haka ake ta zuba. In kai zunubi sai a kau da kai, sai an yi awa 4 baka ambaci Allah ba sannan a rubuta ɗaya. Man kai kyakkyawa daga 10 sai a rubuta maka 700, maka miliyoyi ma. To saboda shi ne muka samu wannan. Allah taimake mu da wannan soyayya ta gaskiya. Allah ya haskaka zukatanmu, mu san annabi alaihi salatu wassalam, mu san kadarinsa alaihi salam, mu san matsayinsa a gurin Allah subhanahu wata'ala gwargwado, sannan mu san matsayinsa a gurinmu alaihi salam, mu san buƙatar da ake da ita a kanmu ta sansa alaihi salatu wassalam. Allah hore mana so wanda babu sofa ne a cikinsa, dawwamamme wanda ba zai kare ba, kuma Allah mai da shi gado a irin jinin mu ila mul qiyamati. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Ba sai kuma ƙari da a cikin addu'ar ita ƙarin kuma Allah ya gafarta wa magabatan mu, ya saka musu da alheri da su suka dasa mu akan wannan suma muka gada. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Assalamu alaikum. Allah zama da waɗanda suka san annabi yana sa a so annabi sallallahu alaihi wasallam tare da addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ga dama mutum mai zauna da suka so annabi alaihi ba zai san yadda ake ba ai. Eh, ba zai so kuma sai ga kamar ma wani zafafawa akan wanda ya zauna da wanda suka so annabi alaihi salam, ai shi raina kansa zai dama. In ya ga yadda suke yi, to sai mai ta raina kansa, shi ma sai ya ƙoƙari ya samu ɗan gwargwadon abin da zai iya yi. Eh, ya samu ɗan gwargwadon abin da zai iya yi. Idan shi san annabi alaihi mafi yawa ba a da baki ba ne, a aiki ne. In kana tare da wanda suke wannan ɗin, to za ka ga yadda suke a aikace suke yin wannan. Eh. A daman ai ana addu'a mana, ai so addu'a ake Allah ƙara mana san annabi su ba yankewa. Kwarai kuwa, ai abin alheri ne. Allah ko mai karɓar addu'a ne, ba a wasa da wannan. Ta roƙon Ubangiji sai sa ƙaunar ta zama ta gaske ce ba ta da'awa ba. Eh, sai da addu'a. Amin. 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 Amin.
Allah ya saka da alheri. Algata malam, dangane da maganar soyayya da aka yi wannan makon, to idan mutum ya yi muwafaƙa, Allah ya taimake shi ya ji an faɗi wata ɗabi'a wadda ya yi dace yana da irin wannan, kuma aka ce ƙaunar Annabi alaihi salatu wasallam ce, to shine ake tambaya za a haɓaka wannan ƙaunar kuma a samu kariya kada ya zama ta zama hanzari.
To na ku fahimci tambayar?
Ce idan mutum yana da yin muwafaƙa da alamun ƙaunar Annabi alaihi salatu wasallam, ce to yadda zai tattala wannan da Allah ya yi masa wannan baiwar da shi, yadda zai tattala ƙaunar da kuma yadda zai haɓaka ta shi ne.
To ai ni sai nake ganin tambaya kuke yi irin ta mutanen yau. Mutumin yau baya son aiki, sake neman sharhi. Wanda yake son aiki ba buƙatar sharhi, da ya ji abu kawai sai zai ɗauka nan take. Duk wanda ya ce garinmu da nisa ba a gama shi ya kubuce ba. Wanda ya ji an ce fa may ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara, sai ce da annabi alaihi zan koma garinmu, bana buƙatar ƙarin bayani, wannan ya ishe ni aiki. Ai mutum yana jin cewa ina da wata ɗabi'a wadda Allah ya ƙaddara irin ta annabi shi alaihi baya buƙatar ya zai tattale shi, in kuɗi ne ya sai zai tattale su, shi ya sai zai kankame su, ba wani zai gaya masa ba. Ya zai tattalo wannan shi ya sani yadda ba zai bari ta salwanta ba, saboda ya san muhimmancin abu. Eh, amma dai babban abu zama da wa'inda suke ƙaunar Allah nan shine babban abu, da ganin girma. Daga nan gidan Malam Garba Fa'ida da na faɗa ran nan, daga nan akan ba shi doki ya kai wa Sarkin Tijjani da ‘yan leman, tsakanin gurin da Haɗeja ‘yan mul kaɗan ne. Amma in yaka ba shi dokin tun daga nan har ya je can ba zai hau dokin ba, ƙasa yake jansa. Saboda waye ba shi dokin kuma wa zai kaiwa, ba zai hau ba. Kuma duk garin da ya tsaya ba mai ganinsa sai Allah, amma yana ganin girman dokin nawaye. Mai wannan dokin bai kamata hau kafin ya hau ba, ko ya hau bai kamata a yi tarayya da shi akan dokin ba. Sannan in yana tafiya a ƙasa irin ta da, in dare ya masa, in ya je gidan mai gari, in ya ce wannan dokin, mafiya dama sarkin Kano Alhaji shi ke ba da dokin a kai gidan nan, sai a ce a kai masa. Idan ya sauka gidan mai gari ya ce daga inda yake kuma ga inda za shi, mai garin zai fita daga ɗakinsa na kwana ya bashi. Saboda mai? Saboda girmama annabi alaihi salam. To nan za ka gane da masu aiki ake zama a gane, ba da baki ba, ba da baki ba. Shine. Amin, amin. Allah hore mana. Sannan yanzu kamar akwai mutumin da a nan ga halan wasala wanda ya ɗebi kuɗi da riguna ya ba wa sharifi, wansa uwa ɗaya uba ɗaya ce kawai suna abun nan kana ba su, sai ce masa billahi lazi la ilaha illa ba cikin mu ɗaya ba, kai ma in ka ce mun sharifi ne wallahi abin da ne masa ka zama ka. Sai haƙuri daina, ya san ba daga wasa yake ba. Shi duk wanda ya danganta ga annabi sun ni shikenan ya gama da ni, babu wasan can wasa. Ta ga aiki ake, San ganin girma. Yanzu akwai wanda ya dinga sawa ‘ya'yansa da ‘ya'yan ‘ya'yansa sunan Annabi alaihi salam ɗaya bayan ɗaya, sai da ya saka sa suna 201, suna mai tan da ɗaya sa. Da ya samu suka cika, su ne wanda suke cikin dala'ilin nan, su ne suke rubuta a jikin masallaci Annabi sai yana samun sun cika, sai ɗaga hannu ya ce, Ubangiji ka shaida ina ƙaunar manzanka salam ko kiyama ta tashi, dan haka na dinga sa sunayensa daban-daban a cikin 'ya'ya maza da ka hore mun, sai da na saka adadin sunansa alisa mai tan da ɗaya, dan ya zame mun shaida gobe kiyama ina ƙaunarka. To in aka ce za a sa sunan 'ya'yan Annabi alaihi salam ko sunan mahaifin Annabi, sai a soma kuka a yanzu, wai ya zama tsohon suna. To ai ka zauna da masu wannan? Ai ka san ba da gaske suke ba, da gaske suke ba. Sannan da za ka gane yanzu a ƙasar nan mai suna Amina ya sunanta Tako. Ya ga ce wance ya sunan sai sunanta Tako. Saboda me? Saboda ta haifi Annabi alaihi ana ta yi wa kowa rana, ta kowa ce ita, babu wanda ba ta yi wa amfani ba, wala mutum wala aljan wala tsuntsu wala dabba wala kirikiri, ita ce wasiɗa don ita ta haifi Annabi alaihi salam. Kaga sunan da ake ba ta kenan saboda girmama Annabi alaihi salam. In ka ji mai suna Fadima da an ce wannan ya suna, sai sunan yar ma'aiki ne da ita, haka ake faɗa a ƙasar nan saboda ganin girma ba a faɗa. In Aisha ce, ce ai Indo ce, inda so da ƙauna suka tattara, shine ma'anar Indo. Eh, sauran Annabi alaihi a kanta ita tattara. To anan zaka gane wato mutanenmu sun so Annabi alaihi, sun ga girmansa. Haka ake. Ko gurin zama sai ga an zo ana yi a nan, in aka zo ana da'ira ran Juma'a, akwai Siddiƙu daga gyaɗe-gyaɗe, in suka zo malam babba sai ce zo saboda sunanka masoyin ma'aiki sallama. Duk mai sunan sansa ake a jashi a jika saboda yanda Annabi suke sai sansa. To haka ake. In baka zauna da masu san Annabi su ba za ka gane ba, sai ka zauna za ka gane yanda ake, amma ba da baki ake ba, a aikace zuciya tana so, ai gaɓoɓin suna aiwatarwa. Eh, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.